عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 26 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tafsirin Suratun Nisa'i. Aya wajen za a tashi ta 66 zuwa ƙarshe. Kuma ga ayoyin. Da dai baka ci mana lokaci ba. Ta faɗi. Dai. Na biyu. Wurin. Faɗo. Amma man adahuma dai. A'a, man adahuma ni dai nawa. Fataubatuhu la tatawaqqafu ala itiyanihi li rasulillahi wala listighfarihi lahu. Wanda ba wa'innan ba, wannan akwai abun da suka yi. Saboda sun ci amanan Annabi lokacin yana na, aka ce tubansu sai sun je wurin Annabi. Sannan a gaban annabin su nemi Allah ya yi masu gafara, sun tuba wa Annabi. Sannan kuma Annabi shi ma ya buɗe baki ya nema masu gafara. Amma banda ba wa'annan ba, tubansu za su iya yi a ko'ina. Eh? Shida ne. Eh? Kai yau. Da biyar ne yau muka yi ne. Juma'a da biyar ne. Shida na faɗi. Yau ya saki. Ya huɗu ba mai ka gani a rubuce. Eh? Ya yi bacci ko?
Wa alaikum salam.
Na shi da ya ce wala
Kaga ka fara ba da dama, wannan ya sake kakulo ta tambayar.
Birni ne wurin da ɗan gaba ne.
Ai in banda ba da yawa da bagana ba da na fita na.
Inda ya ce wala istighfaruhu lahu ɗin nan.
Eh?
Inda ya ce wala istighfaruhu lahu.
Eh, ba sai annabi ya nema masa gafara ba. Wani wanda ba wa'annan ba. Tubansa bai tsaya yanzu kai in kai laifi ba sai ka je annabi ya nema ma gafara ba. Amma wayancan su labudda sai an yi haka. Walau anna katabna alaihim, su wa'annan mutane masu hali irin wannan, ga abu mai sauƙi an umarce su amma sun ƙi, yau da wajabta musu aka yi, aka ce a niƙe tulu anfusakum, kamar irin wani sharaɗi da aka gindaya wa Yahudawa. Uqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum. To da a ce shi aka ɗora musu ba za su iya yi ba. Da ce aka ce muku ku zo ku kashe kawunanku, ko kuma a ce musu ukhruju min diyarikum, ku fita daga ƙasanku, kawai ku tarkata ina ku ina ku, ku bar gari, ba ku san inda za ku ba. Ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Ba masu aikata shi sai ‘yan kaɗan. Ga aiki ba za su yi ba, to ku tashi ku bar inda yake koma wuri kaza, ba za su je ba. Sai dai magana da baki, sai tsurfa, sai cin gyara. Ga kuskure, ga kuskure. Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi, inda mutanen nan sun aikata abun da ake musu wa'azin nan da shi, hayya lakana khairan lahu, ai da ya zama alheri a gare su. Wa ashadda tathbita, yafi tsananin tabbatar da su, sabata za su zai fi ba su tsayuwa. A ce kana abunka ka tsaya tsayin daka, kamar yadda yau mutum ya tsaya a kasuwa baya fasawa, ruwa bai hana mashi, mutuwa a gidansu bai hana mashi, menene ya tsaya. Inda a ce sun tsaya sun yi abun da aka sa su, malam da sun samu daman su tsaya sosai bautawa Allah gadan gadan. Samun tarbiyya, samun nasarar duniya da lahira ya tsaya a takawa. A yi abun da aka sa mutum ya bar abun da aka, kada ka daɗa, kada ka rage, ko ƙaƙa ka daɗa ba fa za ka ci nasara ba. Ko ƙaƙa in aka sa ka za ka rage, to ka tabbatar ku ba ka yin albarka. Haka za ka zauna a duniya. To balle kuma in an je can an same ka da rashin ɗa'a. Tunda umarnin da aka baka ba an baka umarni ne son rai ba. Wa idan ko da haka ya auku, la'atainahum min ladunna ajran azima. Da sun yi haka, wallahi da mun kawo masu lada mai girma daga wurinmu. Kagon aka ce abu daga Allah ne, waye isa ya tare? La ya tagayyar wa la ya tabaddal wa la ya tawaqqaf. Wala hadainahum siratan mustaqima, kuma wallahi da mun ɗora su hanya miƙaƙƙa, la awijaja fiha. Yau za ka kana kan hanya, in an jima ka tsallake, in an jima ka dawo, in an jima ka ma yi sa'a kenan. Lamarin guda ɗaya tak bayi da na biyu. Wa man yati Allah war rasula, duk wanda iwa Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a kankat, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, wa'inna suna tare da wa'inda Allah iwa ni'ima a lahira ba, suna cikin wannan tim, babban tim wanda duk izamo cikinsu. Ha, ko a duniya akan yi wata ƙungiya, in sai ka kai martaba za ka shiga cikinta.
To yau mutum ya samu shiga cikin wannan, kama ko taɓa mafarkin kana son ka san akwai wata jama'a a lahira. Wasu manyan jama'a tim ɗinsu ka yi ƙoƙarin ka yi ibadar da ka roƙi Allah, ka roƙi Allah sai ya sa ka a cikinsu. Kana faɗi sai dai baka sani ba kake faɗi. Ihdina siratal mustaqim. Minan nabiyyina, annabawa, kasan jama'a ne. Su annabawa nan suna nan a ciki hawan hawa. Mursalai, ulul azmi, khalilai, annabawa. Mutum zai shiga cikinsu. Wannan kyauta ce daga Allah. Ba cancanta ne ba, sai dai Allah yi ma kyauta. Wasiddiqina da siddiƙai. Washuhada. Wasalihi. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Wa hasuna rafiqa. Kai abokai sun yi wa'annan a ce su ne abokan zaman mutum. Ai ya samu martabar da zai shiga cikinsu. Zalika al-fadlu min Allah. Wannan kyautar daga Allah take. A wannan zamanin ka shiga cikin wa'ancan. Allah ya yarda ma ya baka sharɗi man yata Allah war rasul. Sai ka koma ka duba ba wanda ya ce ba, a'a ɗa'an yayi. Wa kafa billahi alima. Allah ya isa masani. Wannan su ne ayoyi guda uku, ba huɗu dai. Biyar ko? Biyar. To a ciki akwai kalmomi wanda ba a ba su na haru ba, tauraro aka ba su. Na farko akwai lau. Mun ga ja masa layi a can sama. Harfun tina'in lintina'i. Lin limtina'i. Harafin hannuwa ne saboda hannuwa. Eh, jawabi ya gagara samuwa saboda ba sharaɗi. Da an cika sharaɗin da jawabin ya samu. Eh, kaga ai kaman ce in ka bi Allah ka bi manzon Allah kaza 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 kaza, in baka bi ba fa shi nan babu bi. Lauɗin da za su yi wannan da sun samu wannan, amma in ba su yi ba shine harfin tina'i limtina'i ake ce masa. Ai ibtina'u shay'in limtina'i ghairihi. Hannuwan wani abu saboda wani abu bai samu ba, waninsa bai samu ba. Idin tana alqatlu limtina'il katabi bihi. Kaga kashewa ta ta hannu saboda ba yi umarni ba. Eh, saboda kana walau anna katabna alaihi an qatulu, to ba rubuta ba, hisa babu qatalu. Qatalu ya kawo saboda ba yi umarni ba, ba sharadanta ba rubuta ba. In ka koma cikin ayoyin akwai katabuna. Shi ma dai tauraron ne. Katabna ruwiya annahu lamma nazalat hadhihi al-aya walau anna katabna. Qala Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu law umirna la fa'alna. Da an umarce mu wallahi da mun aikata. Siddiqul akbar. Fa balaga zalika rasulullahi. Sai inda an ce an rubuta mana wallahi da mun aikata. Sai labari ya samu annabi fa qala inna min ummati rijalan. Al-imana athbatu fi qulu al-imanu athbata fi qulu. Kai a cikin mabiyana akwai jama'a, akwai bayin Allah. Al-imanu athbata fi qulubihim. Imani ya tabbata, ya tsira, ya kafu a zukatansu min aljibalin rawasi, sama da duwatsun da suke kafe. Marmara wannan ta kafu ƙasa ka ture ta cire ta rikici, ka haƙa kaga ta yaɗu, ka buga ka tadda wata gaba ɗaya ma ta yi faɗi kawai, sai da ka ne ta. To akwai mazajen da imani ya shiga cikin zukatansu sama da yadda dutse ya shiga ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Abubakar radiyallahu anhu. Akwai kalma na gaba, hasuna. Ita ina za a neme ta? Ayan kusa da ƙarshe. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Hasuna. Hasuna mudammanun ma'ana ta'ajjub. Kalman yayi me yake da suna, ya kyautatu, amma an kunsa mata ma'anan mamaki. Fa huwa ka ni'ma lil madahi. Ay mudihal hasanu anin fihim. Wa ula'ika, kalman ula'ika fa'iluhu rafiqa, wa ula'ika ko fa'iluhu mai wannan rafiqa. Zai zama rafiqu. Kaga wani ya zo daga wani ya ce as'aluka murafaqataka fil janna. Ya ce wani abu da ya banda wanda ya ce shi ne kawai nake nema, ni dai in zama kusa da kai a aljanna. Sai ce to ta yani da yawan nafila.
Akwai fasila.
Eh?
Akwai fasila nan inda ya ce wa ula'ika, sai ya ce fa'ilu.
Aina? Eh mana, wa ula kai fasara aka yi. Fa'ilu zalika yani. Wanda i wancan ya da'a ga Allah, ya da'a ga manzon Allah. Fa'iluhu. Wa rafiqan gashi nan ma mansubun ala tamyizi. Shikenan wa'annan sun kare. Dama ayan na fassara ta. Sai a koma kalmomi ko? Katabna alaihim. Mana faradna alaihim wa aujabna. An iqtulu anfusakum. Ay qatalu anfusihim. Abunda aka waje kisan kawunansu. Da an ɗora musu wannan, subhanallahi. Ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Ay ma fa'ala al-qatala illa qalilun minhum za su aikata. Naharu. Ƙuri'a illa qalilan. A ciki ko? Na man ne gine yawa ya nan ma fa'aluhu illa qalilun ko? Illa qalilun. To amma ana karantawa illa qalilan. Bin nasabi wa illa qalilun bir raf'i. Wa qira'atu raf'i mura'i fiha lafzu. An lura da lafazin ne wa huwa aula. Lidha hiya akthar wa ashhar. Qira'atu ne da ba mu shiga ba. Ma yu'aduna bihi. Ay ma yu'maruna bihi wa yanhauna anhu. Abubuwan da ake umurtansu da shi da kuma ake hana masu. Wa ashadda tathbitan ay lil imani fi qulubihim. Imani ya fi tsananin kafuwa abin nan ɗinsu. As-siddiqina jam'u siddiqin. Guda ɗaya ainihin as-siddiqi jam'i ne kai guda ɗaya siddiqu. Wa huwa man galaba alaihi siddiqu shine wanda yawancin maganganunsa da ayyukansa da mu'amalarsa gaskiya ne. Fi aqwalihi wa ahwalihi likathrati ma yasduqu, saboda yawan abun da yakan yi gaskiya. Wa ya taharra sidqa. Wa shuhada jam'u shahidi. Man mata fil ma'araka, nan wanda ya mutu a wurin yaƙi. Wa mithluhu man shahida bi sihhatil islam bil hujjati wal burhan. Wanda ya shaida ainihin da ingancin musulunci, ya tabbatar ya yadda ya gamsu musulunci ingantacce ne, wal burhan. Was salihin jam'u salihin. Man adda huquqallahi ta'ala. Shine salihi wanda ya sauke haƙoƙin Allah da aka ɗora masa.
Wa adda huquqal ibadi. Addinu al-mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. Wa saluhat nafsuhu, ransa ta gyaru. Wa saluha amaluhu, aikinsa ya zama na da kyau. Wa galaba salahuhu, kyautatuwansa ya fi ɓannan shi yawa ala fasadihi. Wannan su ne kalmomi in ma za su tare mutum, to su ne duka an warware su, illa iyaka ce saƙon da ke cikin ayoyi. Me aka ce? Menene? A aya ce ai. A can ayan me aka ce? Na zuwa me yake da suna? Wa shuhada wa salihina yake. Ko a can cike salihina ne? Da salihina, salihina ne. Da siddiqina ne ma na so in ce in mayar da shi mai dan ma da ce kai haka yake in wuce abuna. Salihi. Ma zala siyaqu fil hadisi an ulaika nafari alladhina yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi. Sigan maganan bata gushe ba, abu ɗaya ake tattaunawa, abu ɗaya ake tantancewa. A hadisi labari ake akan ula'ikan nafari, jama'an nan allazina yuriduna an yatahakamu ila tagut, masu son ɗaukan doka su kai wa ɗagutu, su ɗauki kokensu, ƙararsu, maimakon a kai wa Allah, a kai wa manzon Allah, a kai kotunan musulunci, sai su kai can. Wa kada umiru, sun sani an umurce su an yakfuru bihi. Faqala ta'ala: walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum, ay bi qatli ba'dikum ba'dan, kama hasala dhalika li bani Isra'il. Suka aikata wa'ina lama fa'alu, kama anna law kutibna, kaman yadda da mun rubuta alaihim ay an yakhruju min diyarihim muhajirin fi sabilillah, ba za su fita ba. Ma fa'aluhu illa qalil minhum, kaɗan daga cikinsu. ثم قال تعالى داعيا لهم, yana mai kiransu, muraggiban lahum fil hidayati: walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, inda sun abun sun aikata abin da ake musu wa'azi da shi, ake ba su umarni da shi, ai ma yudhakkiruna bihi targiban wa tarhiban, kwadaitarwa da gargaɗi, min awamirillahi ta'ala lahum bit ta'ati wat taslim, su ba da kai, su miƙa wuya, lakana zalika khairan fil hali wal ma'ali, wanda da ya fi musu alheri yanzu a rayuwansu ta duniya, da ya fi musu alheri a rayuwarsu can a lahira in sun koma. Wa ashadda tathbita ay lil imani, da wannan zai fi kafa musu imani, dasa imanin ya kama fi qulubihim, wa li ta'ati ala jawarihihim, da yin da'a wa gaɓaɓuwansu, da za su sarrafa gaɓaɓuwansu su aikata abun da aka sa su. Li'anna al-imana yazidu bit-ta'a, yana ƙaruwa da yawan da'a, wa yanqusu bil ma'siyah. Shi yasa ake son muhasaba. Idan ka yi muhasaba sai ka ga da wacce juma'a da wannan juma'a wacce tafi. Kar ka bari sai ya taru. Wacce juma'a ce ta Muharram, wannan ma juma'a ce ta Muharram, wacce ka fi bautan Allah a ciki? Ko kuwa kana ibadarka ne kara zube? Juzaf. In ko juzafu kake yi, to kana cikin riski. Dole ne ka san wancan juma'a mai nai, wannan gashi yanzu ta ƙare, an shigo sabo. Wasai'atu tatawalladu anha sayyi'a. Kasan zunubi, zunubi na haihuwa daga gare shi.
Idan ka aikata zunubi, to ka sani sai ka ƙara wani zunubin saboda aikata wancan. Wa yaqulu ta'ala: wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima. Kenan kuwa tabbas da mun zo musu, wallahi da mun kawo masu ajaran azima, sakayya mai yawa, min ladunna. Yuridu law annahum istajabu, da sun amsa mana, wa fa'alu ma amarnahum, sun yi abunda muka umurce su, amarnahum bihi min at-ta'ati, wa taraku ma nahaynahum, sun bar abunda muka hana musu anhu min al-ma'asi, la'atainahum min ladunna ajran azima. Ai da mun ba su sakamako mai girma daga wurinmu. Yawma yalqunana wala hadainahum fid dunya. Wannan lada mai girma ranan da suka sadu da mu, kuma da mun shiryatar da su fid duniya, a duniya kuma da sun samu shiriwa. Wannan aya biyu ne kenan ku da shida da bakwai. Sai ukun gaba ɗaya, 8, 9, 10, ya ba da 70. Siratan mustaqima, ala wa huwa al-islam. Siratal mustaqim ba shine musulunci. Hai, mai rawanin nan dai ku canza masa ƙasa. Wannan tashi koma can, ga wuri can wajen su Abubakar. Yawa, ɗauko shi ta baya. Ga baƙo dan a tare shi can waje Abubakar. Ya zama kaman kanwa uwar gabi, ya haɗa wannan, ya haɗa wancan. Ala wa huwa al-islamu alladhi huwa tariqul kamali. Musulunci shine hanyar kammala, shi da kaɗai hanyar kammala. Duk wata hanya na ƙasashiya ce. Wal is'adi, ita ce hanya kaɗai ta rabauta fi halaini, duniya wa ukhra. Wa hidayatuhum ilaihi, shiryatar da su zuwa ga wannan hanya, hiya tawfiquhum lis-sayri fihi, shiryatar da su, ba su dacewan tafiya a cikinsa, wa adamil khuruji anhu. Hadha ma dallat alaihi al-ayatu السادسة والستون، 67، 68. أما الآية 69 وهي قوله تعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء. كرشي والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Akwai naharu ne siddiqi. في هذه الآية إشارة عصرة، wata ishara ce ta fi komai fitowa fili, min ibarati ala khilafati Abi Bakr. وهذه العبارة وهذه الآية إشارة أصرح من عبارة أبي بكر، من عبارة ta fi fitowa fili ala khilafati Abu Bakar, ainihin na daga ma'anan khilafancin Abubakar, inda yake wallahi da an samu dabun aikatar. إذ ذكر تعالى الأنبياء ثم ثنى بالصديقين. Annabawa Allah ya faɗo, sai ya biyo baya annabiyu da siddiƙai. Wa qad ajma al muslimuna ala tasmiyati Abi Bakar as-Siddiq. Al'umma sun haɗu akan kiran Abubakar Siddiq. Kada da yan shi'a ba mutane ne ba, sharrin halitta. Kama ajma'u ala tasmiyati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama bin nabiyyi.
Fadalla ala ta'ayini khilafati Abi Bakar. Wannan ya nuna ayyana khilafancin Abubakar. Idza lam yuqaddim alaihi ahadu, don babu wanda ya fi zikiri, ba gabatar da wani ambato ba siwal anbiya. Shikenan. Wasalihina na karanta wa hasuna ulaika rafiqa. Faqad rawa Ibnu Jarir fi tafsirihi annaha ay ayan nazalat hina qala ba'd as-sahaba, yayin da wani daga sahabbai ya ce, ya Rasulallahi, ma yanbaghi lana an nufariqaka fi dunya, bayyuwa a gare mu mu rabu da kai a duniya, fa innaka idza faraqtana, to kai in ka rabu da mu, wa rufita fawqana, aka ɗaga ka sama da mu can muƙamanku, falam naraka, ba za mu ganka ba. Mu kuma duba nan a duniya ba mu iya zama, in gari ya waye sai ka je ka ga annabi tukuna. Duk inda ka fito annabi annabi, to gashi in annabi ya mutu za a ɗaga shi sama da mu, a ina za mu samu mu gan shi? Ƙarshe yana daga cikin taurarin nan da ake gani suna yawatawa, sai wancan tauraron gidan wane ne. Fauqana falam naraka fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya sauka da wa man yuti illaha war rasul fa ulaika zuwa ƙarshe, ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina. Ba ma akwai majalisan da za a haɗu a can. Ya ba da naharu mako min bainil qa'ilina, daga cikin masu wannan magana, waccan magana, Saubanu maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wani baran annabi shine duk kafin annabi ya mutu ya shiga wani hali ya yamutse. Annabi ce, wai kai me ya yamutsa ka ne? Ya ce kullum in ba mu ganka ba ba ma jin daɗi, sai na tuno za mu mutu, in mun mutu za a ɗaga ka matsayin ku can, to ina za mu dinga ya rayuwar mu za ta kasance baya. Sai ga ya ce aina wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Sobanu na ciki. Wa Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih uriya al-adhana fil manami, shi aka nuna mafarki, mafarkin kiran sallah. Aka tashi ce aka ce masa to ya laƙana wa Bilalu ne zai kira. Wa amma ma shikenan ko, wa amma ma an'ama bihi alaihim, wa amma abubuwan da aka yi ni'imta shi akan su fil akhirati fa huwa al-jiwaru al-karim, makotaka fi darin na'im, mutum zai makotace su. والصديقين هم الذين آمنوا بالله ورسوله وصدقوا بكل ما جاء به رسول الله, sun gaskata duk abin da annabi ya zo da shi, wa akhbara bihi, ya ba da labari, gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari. Me na tsallake? Eh? Menene na tsallake? Karanta mana ji na uku. Wal imanu ba na yi shi ba. Kun yi bacci. To wa ma an'ama Allahu ata wa ma an'ama Allahu ta'ala alaihim huwa al-iman. Abunda Allah musu ni'ima ba shi ne imani ba, shi ne imani da Allah. Wa ma'rifatihi azza wa jalla. Banda imani, sanin Allah, saninsa da sunayensa, saninsa da siffofinsa. Mutum bai na mu'tazilawa ba, ballanta ne na jahamawa, mu'attala, bai zama mu'attali ba. Wa ma'arifatu muhabbihi, shine nake jin kaman ban yi ba, da sanin abubuwan da Allah yake so, wa masakhatihi. Dole mutum ya so abin da Allah yake so, ya ƙi abin da Allah yake ƙi. Wattawfiqu, da samun dacewa li fi'lil mahabbi, Sai Allah ya yadda da kai, sai Allah ya zaɓe ki za ki aikata abin da Allah yake so. Wa tarkil masakhiti, da barin abubuwan da Allah ke fushi da su. Hadha fi dunya. Kai da ji ban yi wannan ba. Wa amma ma an aima bihi alaihim, amma abun da aka ni'imtar da su akan aka ni'imtar da shi kansu. Wancan amma ma an Allah ta'ala alaihim. Wannan ko ma on ima bihi alaihim fil akhirati, a can a lahira, wannan duniya ne, fa huwal jiwaru, maƙotaka alkari fi darin na'imi, maƙotakan a can gidan ni'ima. Wasiddiqina humul ladhina amanu billahi wa rasulihi. Kaga wannan da sauran gurabu akwai kujeru a ciki. Za ka iya zama siddiƙi, amma annabawa an ƙare su, muƙamai ne naɗawa ake, amma siddiƙanci muktasab. Sai dai mu ce Allahumma inna ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika, har mu zama siddiƙan. Hum alladhina amanu billahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa saddaqu bi kulli ma jaa bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sun gaskata duk abunda annabi ya zo da shi, suna aiwatar da abun da ya sa, suna barin abun da ya bari ya hana, ba sa komai sai yadda Allah ya annabi ya tsara masu. Wa akhbara bihi, full stop. Wa shuhada'u jam'u shahidi. Shuhada'u kuwa jam'i ne na shahidi guda ɗaya kenan. Wa huwa man qutila fi sabilillah, shine wanda aka kashe shi wurin ɗaukaka kalmar Allah. Shi ma dai full stop ya ƙare. Wasalihun jam'u salihi, wa huwa man adda huquq Allah. Salihi shine wanda ya sauke haƙoƙin Allah ta'ala wa huquqa ibadihi kamilatan gaira manqusa, wanda ba a rage ba. Wa qawluhu ta'ala wa hasuna ulaika rafiqa. Naharu. Rawa al-Bukhari an Aisha radiyallahu anha annaha qalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min nabiyyin yamridu illa khuyyira bayna ad-dunya wal akhirah. Babu wani manzo da zai yi ciwo sai an ba shi zaɓin tsakanin duniya da lahira. Kana so ka ci gaba da rayuwa a baka lafiya, ko kana so ka tare? Walamma kana fi maradihi, lokacin da ya kasance cikin ciwonsa, tunda a hannunta ya jinya, alladhi qubida fihi akhadathu al-buhta buhatu, wani ciyo ciyo tare tare, muryarsa ta canza shadida. Fasami'tuhu yaqulu ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim. Kaga yana so ya tare tare da wayancan wanda Allah ya yi musu ni'ima. Duniya garin kwama calar. Al'aya fa'alimtu annahu khuyyira, nasan an bashi zabi. Wa kana yaqulu Allahumma ar-rafiq al-a'la wa huwa yu'ani sakaratil maut, lokacin yana fama da mata gugu mutuwa. Wa sallallahu alaihi wa sallam yuridu wa hasuna ulaika rufaqa, wancan su zama tawaga yayi kyau fil jannati, yastami'u yastamti'una bi ru'yatihi, zai su ji daɗin ganin su. Wa'ancan annabawa, ga annabi wane can, ga annabi wane, ga siddiƙai nan, ga shuhada'u.
Ga su, ga su. Rannan in kana son ka ga Sumayya, ka ga Sumayya farkon wacce ta fara shahada. Saboda an mata wulaƙanci da yawa dare da aka kashe ta da mijinta, amma mutuwar ta safi ba da tausayi. Inda aka mata kisan wulaƙanci. Raƙumi aka ɗaura ƙafanta da ɗaya ƙafan, aka ɗaura wancan raƙumin ƙafa ɗaya, raƙuman suka ja. Shi kuma arna ya zo da mashi ya caccaka farjinta ta koma ga Allah. Ta lokacin nan sai ka duba ga ta ka kalle ta tana cikin nima ina Abu Jahal ɗin. Kan tsinka shi can inda yake. Daga lokacin ba maganan ka tausaya masa. Ka samu miskiniya mace ma ba namiji ba. Yau ko abin na kama ce ne a ɗaura mota kafa ɗaya, wannan ɗafa ƙafa a ce motocin su ja. Sai kasa mutum kuma shi kenan. Sannan kuma yana tsaya a tsakani da mashi. Yana nan cikin Muktasarul Khalil ko at-Tashilu. Wanne babi ne ma wurin kafara ko? Yastamti'una bi ru'yatihim. To wa'annan wa'anda suka yi shahada duk kowanne kana son ka gaishe zaka gaishe, kuma zaka je yaransa ka je ka tambaye shi wance kai ne jikanta na Kinkinau, ka karanta a littafi an ce kaza an ce kaza. Wal huduru fi majalisihim, da halartar majalisansu. Jama'a hiran na lahira, kada ka ɓata wa kanka a duniya hiran cikin masu sabon Allah. Hiran ba za ta wancan ko a lahira ba zunubi, babu zunubi, an yafe komai. Ba maganan a tashi ga sallah za ta zo ko ga menene, duk da wasu suna roƙon Allah su a ba su dama su dinga sallah ko a can. Li'annahum yanziluna ilaihim, saboda za su shiga cikin su. Thumma ya'uduna ila manazilihim al'aliya. Wato su wa'ancan siddiƙan, annabawan, shahidan, akwai wata magama da za a haɗu. Kullum kullum ne, lokaci lokaci ne za dai a haɗu, ko kuma wancan taron ne na ranar Juma'a, ko kuma ya ne, amma dai za su sauko daga inda suke. Duk inda mutum yake zai zo da jirginsa, ya idan a yi taro. Taron da ba zunubi. Kayan sha, kayan mai, in ba ka so ba jin yunwa, sai abin da zai faranta rai. Ila manazilihim al-aliyya wa darajatihim ar-rafi'a. Wa qawluhu ta'ala dhalika al-fadlu min Allah. Naharu. Fi qawlihi ta'ala dhalika al-fadlu min Allah raddun ala al-mu'tazila. Wannan raddi ne daga mu'tazilawa. Kasan sun ce mutum baya da wani abu sai abin da ya aikata. Mutum duk abubuwa za a baka aikin ka ne. Saboda kana shi ko wannan matsayi da za a ba su ba da ba aiki, kyauta ce daga Allah. Yarda da kai ne, idan aka yarda da kai ka cancanci za ka samu wannan. Kaga raddi ne gare su. Idh qalu innama yanalu al-abdu ma yanaluhu bi'amalihi. Wallahu qad radda dhalika al-ikrama. Allah ya musu raddin wannan karramawa ne wal in'ama li fadlihi. Wa huwa kadhalika aqalan wa shar'an wa yalzamu itiqadan. Ya zama dole kudure shi. Yuridu anna dhalika al-iltiqa. Ana nufin ko yana nufin taron da za a yi da wa'annan. Wannan auri kaza ya sako, wannan auri kaza ya sako, wancan annabin ya zo, wannan ya zo. Kai ma ka fito daga gidanka ka je. A je a haɗu a ga juna. Anna zalika al-iltiqa. Hai, abu na lahira. Haisa da mutum ya san abin da ke wurin Allah, malam da ba shi ɗan da bai mamaye shi ba.
Ma iltiqa ma'a man dhukirtu lahum bi fadlillahi ne ta'ala. La bi ta'atihim, ba da'a su ta ba su wannan ba. Wa qawluhu azza wa jalla wa kafa billahi alima, ay bi ahli ta'atihi. Allah ya isa sanin masu masa da'a. Shi ya san mai masa da'a, shi ya san wanda yake yaudararsa. Wa ahlu ma'siyatihi. Ba sai kana da wallahi tallahi ni Allah nake nufi, ni Allah nake tsoro. Zai ce kaje Allah ya sani kana tsoron Allah, an kuma ƙarya kake ma Allah ya sani. Allahu hasibuka imshi. Wa bi ta'atil muti'ina wa ma'siyatil 'asina. ولذلك يتم الجزاء عادلا رحيما. هداية الآيات. Shiryatarwan abubuwan da ke cikin wannan ayoyi na farko dai, qad yukallifu Allah ta'ala bil bishaqi limti lil imtihani wal ibtila'i ka qatl nafsi wal hijrati min al baladi, walakin la yukallifu bima la yutaqu. Allah Tabaraka wa ta'ala na ɗora wa mutane aiki mai wahala lil imtihani don jarrabawa. Lokaci guda a raba muku makamai, a rufe masallaci sai duhu, sai kowa ya make wanda ya samu. In baka make ba wani ya make ka. Motsi motsi in ka ji motsin mutum sai ka tabbatar da ya daina binka. Ba ka samu wani karakuye ba, in wani zai taka faka caka ma abin da zai abin cakawa zai, tunda in baka caka masa ba zai caka maka. Shi isa sai an sa shi cikin duhu. Ba ka ko wasa ba ka iya wasa da wani iri-iri a ce doke shi ka kasa dukan shi, dama an rufe shi ba, sai dai kai ka ji dukan. Allah kan yi haka, an yi wa bani Isra'ila laifinsu ya kai laifi. Wal ibtila'i da jara ka qatlin nafsi, haqatulu anfusakum. Wal hijratu a ce ai hijira min al baladi. Yau ka dubi da yadda muke son Tudun Wada malam. In mutum ya baro daga Tudun Wada ya dawo nan gani ike kamar ya halaka. Kiri-kiri muna fada danginmu da ba su dawo ba. Ce kai su dai kam a ci daɗi lafiya. Sai Allah da iko yake ‘ya'yansa suka yi ta dawowa, ‘ya'yansa suka yi ta dawowa. Kusan za a ce inda muke shigar da ɗaiɗai ne ɗan da bai da gida yanzu a cikin Kinkinau ɗin nan ɗaiɗai ne. Duk sun yi gidaje. Wani kusa-kusa kowa da ya yi ƙoƙari ya kafa ɗan nashi. Sai dai rashin zumunci ba a saduwa da juna, sai dai in ka sadu da shi wata rana a sadu a yi ta mamaki. Kai har matan. Wal hijratu min al baladi ina ba da wahala, walakin la yukallifu bima la yutaqu. Allah bai dora wa mutane abin da ba za su iya ba. Alaikum.
Farkon ayan nan da aka ce walau anna katabna alaihim.
Ya aya ina cikin naharu.
A cikin wannan naharu ne.
Wane naharu?
Shi na farkon.
Da ya ce me?
Da ya ce.
Na farko abin da ya ce yukallafu lahu ta'ala bil mashaqi.
To amma.
To ina magana ina ayan take nan? Sai wani lokacin labarin ka. In za ka ajiye tambayar ka ajiye sai a ƙarshe. Ka ji abin da aka faɗi maka. Tun da an ce ana ɗora mutane jarrabawa. Shikenan. Na biyu, al'imanu yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'asiyati. Yana ƙaruwa da yin ɗa'a kuma yana raguwa da saɓo. To mutabadaru dai a nan a fiƙihun abu da zai mutane amfani kenan ya dace mutum ya dinga ƙirga ayyukansa. Ka dinga duba menene kai alherin ka daɗuwa yake ko ƙaruwa yake, tunda imani na ƙaruwa da ƙaruwarsa, imani na raguwa da raguwarsa. To kaga kayi abin da imanin naka zai ƙaru, Ka yi abunda saɓonka zai ragu don ka samu cicciɓuwa ka je kusa da Allah. Na uku, at-ta'atu tuthmiru quwwatal imani wa tu'ahhilu lidukhulil jinani. Su ayyukan da'a suna haifar da ƙarfin imani. Ismar suna haifar da ƙarfin imani kuma suna ba da cancanta ga shiga aljanna ayyuka. To sau da kana ayyukan kenan su ne wanda za a kula, su ne ya kamata. Ai kaga hisa annabi ba hutu. Duniya ma gaba da aka ce babu hutu, daga aiki zuwa ga aiki, aiki kawai. Hutu sai a lahira. Na huɗu, muwakabatun nabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihina fil jannati samaratu min thimari ta'atillahi war rasuli. Shiga daban annabawa shine muwakaba, mawkab. Mutum ya shiga cikin al'umman annabawa, cikin jama'an annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai a gidan aljanna. Me ke sa mutum ya samu shiga cikinsu? Sakamako ne min samarati min samara min thimari ta'atillahi war rasuli. Wannan shine ayoyin, shine abin da ya sauƙaƙa. Alaikum salam.
Wannan farkon ayin da
Mhm.
walau anna katabna alayhi
Mm.
sai aka sigan magana sai zuwa ga cewa ana magana ga waɗanda suka
Game?
Ga waɗanda suka kai hukuncin su zuwa ɗagut.
Eh, asalin magana kenan, siga ci gaba da yin haka. Kaga kenan abin da zaka ce al'umman annabi ne. Ba al'umman Annabi Musa ba ne ba, ba al'umman annabi Isa ba ne ba. Wannan qadiyyar ta auku ga al'umman annabi Muhammadu ne. Tunda sigar magana ce. Abin da ke cewa wannan yana nuna wanda suka bau suka kai karansa zuwa ga ɗagutu. Haka ne, suka kai ƙara zuwa ga ɗagutu, ga musulunci, ga maganan Allah, ga maganan annabi, suka bar wannan suka je suka kai can. Sai na ƙara masa cewar a dunkulen kana son ka dunkule wannan aya tana magana kan al'umman annabi. Kaga ai har Abubakar yake cewa inda an rubuta Allah da ma'aikata. Ba wata al'umman ce ba, al'umman mu ne. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالهلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.